Wace kajiya ta kawo ka asibitin bakin?
A Allah, ni kan ba kawo kaina ne ba, tallabo ne kawo na Allah ga sun kai. Sai da nace musu kuwa Allah ku tausaya ma rayuwata ko ka kawo ni gidan mutuwa. Dan bakin mugun ya samu riƙon mutum ya bashi wani makahon kashi sai jojin kai ne sun hito. Da yake ka san lode babban albarka na tun da ya ga shidata tana season tana birki. Haka ne ya sa hannu a biyu ya cicciɓo ne ya tungumo ne ya kawo ni.
Kwamfuta ta ce min sai an samu jini.
Yau bakin mugu, to jini yalo yana yi sai a sa.
Banda matsala da wannan, ni dai in jini ne kace a ɗiba to kai min shi ofis. A bashi kashin da za a bashi amma allura 70 sannan a ɗibi jinin. He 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 he. To kai an samu matsala, kwamfuta ta ce kai hanyar ɗibi jinin ka sai an kalle ma ƙawa guda. He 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 he. Wallahi wahala duniya ta cika da kai, miya na jin tsoro ga abin da ka san sai ka sha bakin kashi gare. Uban ka zan ci in kare ma ƙawa sannan in ƙara ma allura 80.
Wayyo Allah, yanzu bari in gani wani na zai hitar da ni da cikin wanga hali. Yalo, ni dai da an gama haɗa ka kasha kashin da za ka sha, ina na waje ina jiran ka kaji.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.